أعوذ بالله من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A alkawarin da muka ɗauka da mu fara cikawa daga yanzu har zuwa lokacin da Allah ya nufa da mu gama. Akwai wani ɗan luwaɗi, ɗan rukiya daga cikin malaman rukiya, to Wahabiyya da Salafiya, wani da yake rashin kunya ga Almaulana Usman Ɗahiru Bauchi, wadda na yi wani ɗan takaitaccen bidiyo yadda ya zage shi, ni ma na zage sa. Na ce wannan bidiyo shimfiɗa ne, in Allah ya yarda sai na bibiye shi, na mai karatu, na raddi ɗaya, biyu har bakwai. Sai na ce ba zan ma bibiye shi ba, in Allah ya yarda a hankali a hankali sai na mai raddi guda bakwai. Ga na farko, ni abin da na fahimta shine mutum ne wanda yake kira, su ne man kana da, su ne wanda suke alladhina yudulluna min ma'siyatillahi, su ne wanda suke kira akan hanya ta ɓata, dinga kiran mutane akan hanya na ɓata, hanya na sabon Allah. Idan ko an bar su suna amfani da ayoyi na Alkur'ani da wasu hadisai da wasu maganar wasu malamai, suna ɓatar da mutane, suna kuma raina manya. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta girmamawa, rashin tarbiyya ne da rashin malamai. Duk lokacin da ga mutum shi bai da malami, da ya fahimci Larabci, da ɗauki ɗan littafi ya karanta, to kawai sai ya naɗa kanshi ya dawo malami. To har ga Allah wa'innan su ne fitintunu daga cikin mutane, su ne fitinar minan nasi, su ne masu fitina daga cikin mutane. Al'ulama'u shaiɗan, su ne al'ulama'u shaiɗan. A ga duba Ɗahiru Bauchi, rayuwarsa kaf ta kare a gurin da'awa, kira ga Ubangiji, kira ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗarikar dawanci ta ɗarikar Tijjaniya. Amma ka duba yaro ɗan ƙarami munafiki, wai zai ce wai rayuwarsa kaf ta kare, ta kare a banza da wofi da kiran me? Da kiran zuwa ga shirka, ga ɓata da zindikanci. Daga gun da ga bai da tarbiyya, bai ma san me yake yi ba. Alhamdulillah, wai idan an bar shi yana neman izza, yana neman ɗaukaka. To ai fa innal izzata lillahi war rasulihi wal mu'minin walakinnal munafiqin la ya'lamun. Izza ta Allah ce, ta Annabi Allah ne, kuma ta mumine ne, amma munafukai ba su ganewa. Ba sai ka soki wani ko sai ka zagi wani kake samun ɗaukaka da firasa a cikin malanta ba. Kar ka kasance cikin mutane, man kana yuridul izzata falillahi al-izzata jami'an ilaihi yas'udu kalimati ɗayyibina wa amala salihan yarfa'una wa zikra yamkuruna sayyi'ati lahum azaban shadidan wa makaru ulaika hum yabghun. Man kana yuridul izzata, wasu suke neman izza, to falillahi al-izzata jami'an, izza fa ta Ubangiji ne. Ilaihi yas'udul kalimatu ɗayyibani, akwai wasu mutaɗayyibin, akwai wasu mutane da su maganan su mai daɗi, wa amala salihan, suna aikata aiki mai kyau, ba ka jin maganan banza tana fitowa daga bakinsu. Amma yarfa'uhum, sai wasu wa zikru yamkaru sayyi'ati, su dinga ɓata mummu, su dinga ɓata ayyukansu da jinsinsu. To lahum azabun shadidun, lalle wannan suna da azaba mai girma, azaba babba. To Baffa Hotoro yana daga cikin mutanen nan. Ka duba yadda Maulana Ɗahiru Bauchi ya kasance cikin mutane masu da'awa, masu aiki mai kyau, amalan salihan, amma ya zo ya dinga ce mishi wai shi ya kare rayuwarsa a banza da wofi. To kai ne rayuwarka zai kare a banza da wofi. Ina ma don Allah tambaya, wannan mutumin ko tafsirinsa ko nasiharsa ranar Juma'a ko ɗan wa'azinsa a filin walima ko na suna muna buƙata mu gani. Banda yaɗa ɓarna da jefa fitina, kullum iliminsa ya kare a munazar, a munazar. Wannan ba rayuwa ba ne. Ɗahiru Bauchi da duniya ta shaida, in antum illa nazirun. Shi kullum yana cikin masu gargaɗi, kullum da'awatu ilallahi wa rasulihi, cikin masu gargaɗi, cikin masu da'awa.
Kullum a cikin su yake. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ilallahi wallahu huwal ganiyyul hamidu. Ya ku mutane, ku mabukata ne, ku talakawa ne, kuna buƙata a gurin Allah. Wallahu huwal ganiyyu, Allah mawadaci ne, kuma hamidun, mai godiya. Duk wani abu da yake buƙata, in kuɗi ne, in ilimi ne, in mulki ne, ka nema a gurin Ubangiji. Ba sai ka zagi wani ba, ko ka kaskanta da wani, ko don bakin ciki da maulidi, ko don bakin ciki da la ilaha illallah da istighfari da ake yi. Ba wai sai ka yi wannan kafin nan ka samu ɗaukaka ba. Inna Allaha alimul ghaibis samawati wal ardi, innahu alimun bi zatis sudur. Allah masanin gaibi ne na sama da ƙasa, kuma ya san abun da aka binne, abun da aka kasance aka binne shi. To mene sai ka samu ɗaukaka da gurin zagin wani ne? Ba sai ka samu ɗaukaka ta gurin zagin wani ba, Baffa Hotoro. Ka ji tsoron Allah, ka gyara rayuwanka, ka koma kana da'awanka, da'awa ta Allah. Amma in ka ce za ka dinga yin suka, to kai jahili daga cikin jahilai ne. Idan ana maganan ilimi, baka iyawa da 'ya'yan jikokin Ɗahiru Bauchi, bare ce Ɗahiru Bauchi, bare almajiransa. Ka sa hoton Abul Fatahi, ka sa hoton Sayyidi Nasir, ka sa hoton Imam Junaidu, wai ka ce musu wai yara na Bauchi kana bukatan zama da su, wanda sun ji magananka, musta'as naka bai kai su zauna da kai su yi zance na ilimi ba. Kai kayi kaɗan a zama da kai na ilimi, shi yasa ba su ma kula ka ba. To ina dai kiranka, kar rayuwan duniya ta ɗauke ka, ta gigita ka, ka dinga aikata abubuwa da ba su da kyau. Ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakumul hayatad dunya wala taghurrannaka billahil gurur. Ka dinga ya ka biye ma rayuwar duniya, ko don ka burge kungiyanku, ko ka burge wasu, ko ka nuna mutane kawai su kai ka san komai, ko kai ka iya komai. To wannan kira kake zuwa ga kiran shaiɗan. Inna shaytana lakum aduwwan fattakhidhu aduwwakum aduwwan. Innama yad'una hizbakum liyakununa min ashabis sa'ir. Wato wannan shaiɗan da abokin adawanka ne, kuma kana bibiyansa, yana ta saka kana ta kira, kana ta biye ma rayuwar duniya, kana ta kira a hanya mara kyau, mara amfani, saboda shaiɗan ya samu ya yi amfani da kai, ku tafi cikin wuta. La yakununna min ashabis sa'ir. Bai kamata ya kasance haka ba. In ka fito ka karyata Ɗahiru Bauchi, ba abun mamaki ba ne, inda ka karyata ubanka Jafar, ka karyata ubanka Albani, ka take su. To in faɗa maka, in gwada maka, Abul Fatahi da ka saka, da Sayyidi Muhi Nasir, da Imam Junaid, wa'innan sai idan an je, in da ka je ka tono, wato misali kabarin, ka tono Ibnu Jauzi, ka tono Muhammad Hadi, ka tono Ibnu Taymiyya,